Ya waye.
Jama'a masu kallo, barkanmu da safiya, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a teburin namu na Gari Ya Waye. Da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. Kamar yadda al'adar shirin namu take, shirye-shiryen namu na yau akwai shirin dabarun sana'o'i, shirin Kuɗi Ke Magana da kuma shirin nan naku na Faɗi Ra'ayinka. Da fatan za ku kasance tare da ni da Naomi David don gabatar muku da wayannan shirye-shirye ɗaya bayan ɗaya. Hajjaji, barkanmu da shigowa.
Barkanki da shigowa, ya gida?
Mun tashi lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya fama kuma da mutanen titi?
Da kika yi magana mutanen titi. A Maryam, akwai wani abu da na gani a wani ya ce social media akan kafafen sada zumunta, kusan duka rayuwar mai yana kan nan wajen. So wani kamar barawo aka kama ya shiga gidan neighbor din shi zai ɗauki generator, shine aka kama shi.
Yana can. A a a a.
Wato Maryam, kika ga dukan da aka yi wannan, ni fa ana dukan shi ko wallahi tsoro na gaji, kin tsoro ne gaji, kar ya je ya mutu a hannunsu.
Kai ya mutu. Gidan neighbors ɗinsa ya shiga?
Eh, like ko neighbors ne irin, amma dai dan unguwa ne. Sai ya shiga gida ya je zai musu satan wannan gen din.
To ai haƙƙin maƙwabtaka ne ai.
To okay, fine, okay, an kama shi da wannan gen din.
To aka sani ko gyara zai kai wai?
A wani gyara? Barawo ne kawai.
Gyara zai kai musu haƙƙin maƙwabtaka?
Barawo dama sun yi complaint su ce yana shigo musu, yana ɗaukar musu takalmi, ya ɗauki kaza kaza.
Yana musu sace-sace.
Eh, to wannan sai red hand aka kama su. Eh, an kama wan is good, amma wannan dokan da suke ɗauka hannun su dinga dukan shi ɗin nan, wallahi tsoro ne nan gaji.
Mm. Sai suka ɗauka doka a hannunsu. Mm, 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 mm.
Kai, kin gane? Wani yayi commenting ya ce ai haka ma ya kamata a nan gai, saboda idan aka kai su kamar hannun 'yan sanda ko wani abu, ba sa yin doka yadda ya kamata, ana bata musu rai.
Mm. Mm. Ba a hukunta su.
Kuma akwai wani abu, kuma akwai wani abu da shi kamar wanda aka yi wa sata ko kuma wani victim, idan kamar victim an yi punishing din shi, wanda aka yi wa laifin ya dan samu, yana dan samu dan wani cool a mind din shi.
Sai ya ɗan ji sanyi. Mm, mm.
Kin gane? To amma irin ba a son a dinga ɗaukan doka a hannu ba, in ce to a dan dake shi dai, amma
Ɗaukan doka a hannun nan eh yana dai ɗan ana samun matsala gaskiya. Dan kar a je a zo a kashe mutum ya zo ya faɗa muku, ku kuma ku shiga hannun hukuma.
ana samu. Eh,
Kin ga ai menene, ba a tsiratar da gira ba, menene garin neman gira an rasa ido.
gira an rasa ido. Ka kin gane?
Gaskiya wannan gaskiya yana faruwa.
Dan ba zan manta ba, akwai labari a nan kwana biyu da abin ya faru, ba a Kano ba ne ba, ina gana a wani state ne, da wani kamar mai gadi ne ya raping yar aikin gida.
Mm. Ayya.
Like mata ne, in kin ga abin da suka yi wannan bawan Allah, abin zai baki mamaki, ba abin da za a faɗa ba ne, kin gane?
Mm. Mm.
To da aka suka zo suka gaba hukunta shi, suka kai shi kamar wajen yan sanda, suka ce to ai kun gama abin da ku kamata ku yi, ba yadda za mu yi.
Kun yi hukunci, ba abin da za
Da aka zo ma aka fara case ma, sai case ya ƙara dawowa kan matan.
Sai ƙara dawo, kin ga sun ɗauki doka a hannunsu.
Sun ɗauki doka hannunsu.
Wannan kaɗai ya kamata ma a hukunta fa mutum.
Kin gani? Eh, so wanda gaskiya hakan bai kamata ba.
Saboda ɗaukan doka a hannun nan fa akwai damuwa. Haka ni ma wurin neighbors ɗinmu haka, kawai fa da magariba na dinga jin ihu.
Mm. Mm.
Muka dinga a'a me ya faru, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, muka fita. Wala wai yaro, ƙaramin yaro fa, bai fi irin 13 14 ba, wai ya musu satan garwan ruwa, jarkan ruwa haka ne ko na mai ne kaman a ciki, diesel ne a ciki.
Mm. Mm. Mm.
Suka kama shi, shine samarin unguwa suka dinga dukan shi. Kai, baki ji yanda na ji ba, abin yayi muni, yayi muni, saboda mutum zai iya mutuwa fa a hannunku.
No, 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 bai kamata ba, bai kamata ba. Haka fa aka kama wata ita wannan mace ce ma a kasuwa da hijabinta daga sama har ƙasa.
Mm.
Ka abin da aka yi wa matan nan ban ji daɗi ba.
Kin san shi yasa ni yanzu na daina yawo kasuwa da hijabi?
Like ai yanzu a wasu kasuwannin ma kina shigowa da hijabi za a ce hajiya bi ta nan, bi ta nan, like it doesn't make any sense.
Ni na daina wallahi. A na daina. Sai a dinga maka kallon ɓarawo. It is not making sense. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya a mun a dinga haƙuri dan Allah, daina ɗaukan doka dai a hannu.
Gaskiya. Mm.
Da fatan dai an ji daɗi, an ji kuma za a kiyaye.
To masu kallo, a daidai wannan lokaci kuma za mu tsallaka shirin dabarun sana'o'i wanda Naomi ta za ta karɓa mana bakon namu, sai kuma a dakata domin jin maudu'in da su tattauna a kai.
Masu kallon mu, barkamu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i, inda a yau idan Allah ya so ya yarda tare da Dr. Abdulrazak Aifage za mu yi duba ne akan wato local versus global market, ma'ana kasuwancin gida da kuma na waje. Shin menene tasirin wannan kasuwancin? Sai ku biyo mu domin ku je da hirar tamu za ta kasance. Dakta, barkanka da shigowa.
To barkanki dai. Ya alhamdulillah, ya aiki.
Ya gida? Lafiya kalau. Kamar yadda na yau masu kallo bayani, za mu yi duba ne akan local market versus kamar global market. Idan aka ce kasuwancin cikin gida da kuma na waje, me ake nufi?
Na'am.
Me bambancin su?
To idan aka ce kasuwancin cikin gida ko kasuwar cikin gida, tana da ma'ana mai faɗi kuma tana da takaitacciyar ma'ana.
Na'am.
Ma'anarta mai faɗi shine dukkan wani nau'i na kasuwanci da ake na kayayyakin da aka sarrafa a cikin gida, kuma ya zamana a cikin gidan ake wannan kasuwanci, ma'ana cikin ƙasa ba tare da an fitar da shi ba.
Ba fita da shi ake ba, eh.
Wannan ita ce ma'anar shi mai faɗi. To amma akwai irin ƙananan kasuwanni na cikin unguwanni ko na gunduma, su ma ana kiransu local markets, wanda da yawansu zaki ga suna sai da abubuwa ne da idan suka ɗau kwana 5, sati ɗaya ma sukan lalace, kamar kayan miya, su tumatir ne, kayayyakin marmari da sauransu. Wayannan ma akan kira su local markets. Kuma akwai bayan su akwai wanda ake kira misali kamar regional market, wanda su sukan samar da kayayyaki ne ga gari ko wasu garuruwa da dama. Misali a ce ɓangarancin yammacin arewa na Najeriya, wannan jihohin guda bakwai, ko arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma akwai national markets, wanda su ma duk local markets ne, amma su sukan samar da kayayyaki ne ga ƙasa baki ɗaya.
Ha. Misali, kamar misali za a ɗauki Najeriya a ci abubuwan.
Misali yanzu ki ɗauki a Kano, ki ɗauki kasuwa kamar irin in kika je Sharaɗa a ce akwai 'yar kasuwa, ko in kin je Sheka ko in kin je Fage akwai kasuwar mata.
Na'am.
Waɗannan duk local markets ne. Ko a Na'ibawa 'yan lemo in kin je local markets ne.
Masha Allah. Eh.
To amma akwai misali kamar kasuwar Sabon Gari ta Kano, kusan al'ummar Kano gaba ɗaya take samowa da kayayyakin da suke da buƙata.
Serving. Eh.
To amma idan kika ɗauki misali Singa ko ki ɗau Dawanau, su kuma suna samar da kaya ne ga buƙatu na ƙasar baki ɗaya na kayayyakin da suka shafi yawa da hadda ma kuma ƙasashen ƙetare.
Na 36 states ɗin gaba ɗaya, don ko ina ana iya amfani. Exactly.
Ana zuwa daga Kamaru ne, daga Niger, daga Chadi da sauran ƙasashe.
Nearby neighboring countries, eh.
Ana zuwa ana siyan abin da ya shafi hatsi da sauran da makamantansu.
To malam, in ka ce neighboring country, ya fita daga ƙasan mu kenan, ya koma kamar global kenan.
Ya shine wannan kuma ya zama global, ya zama international kamar ita Dawanau.
Exactly. Eh.
Amma idan kamar Singa, duk ana zuwa daga wasu ƙasashe a sai kayayyaki, kin ga ta zama global market ko international market. Amma idan iya cikin ƙasa ne, wannan akan kira shi national market, regional market ko local market ɗin idan ya kasance iya kasuwa ce ta wata unguwa guda ɗaya ko ta gunduma guda ɗaya.
To yanzu malam, ka mana bayani kuma mun gane kamar shi kamar kasuwancin cikin gida da kuma na waje kenan.
Na'am. Na'am.
Idan muka duba kamar global market ɗin, abubuwanmu na kasuwancin cikin gida, kowane abubuwa ne za a iya turawa shi global market ɗin a saida? Tunda ai kasuwanci aka ce.
Eh, ba a ce kowane abubuwa ba. A mafi yawa abubuwan da ake da buƙatar su a wasu ƙasashe ko wasu sassa na duniya su ake iya ɗauka a kai kasuwar duniya, ko kuma ya kasance masu buƙata daga wasu ƙasashen ko wasu nahiyoyi sai su zo har nan kasuwar su zo su siya su tafi da shi.
Shi global.
Ko akwai mutanen da ake kira agents, ma'ana 'yan kayi na yi, da za su gano cewa ai ana buƙatar abu kaza a ƙasa kaza, kuma akwai shi a jiha kaza a misali a Najeriya. Su sai su zo su siya, sai kuma su kai shi inda ake da buƙatar shi, sai su ci riba. Ko kuwa a'a ma kawai su haɗa mai siyan da mai siyarwa, su kuma a nan sai su samu wani abu.
Sai su So yanzu malam, misali yanzu idan muka ɗau kamar misali kamar jihar Kano, akwai kamar specific wani kasuwanci da suke yi don buƙatar su 'yan can global market ɗin?
Na'am. Akwai mana. Misali yanzu idan kika je nan bayan airport, akwai wuri da ake kiran shi export processing zone. Waje ne da ake samar da kayayyaki domin fitar da shi waje. Sannan akwai kamfaninnika ma a cikin Kanon nan da zai wahala ki ga abin da suke sarrafawa a cikin kasuwa a Kano ko a wata kasuwa a Najeriya. Kayayyakin su da suke yi suna yi ne don wasu ƙasashe da suke da buƙatar kayayyakin.
For
Saboda haka idan suka yi kayayyakin su kacokan iba ake a kai shi can.
Masha Allah. Can.
Shi ma wannan duk export processing zone ne, ma'ana samar da kayayyaki domin a kai kasuwar duniya a samo wa ƙasa kuɗin shiga. To duk akwai wannan tsarin.
To yanzu malam, akwai wasu matakan da 'yan kasuwa, musamman kamar a ce kasuwancin local markets ɗinmu, akwai wasu kamar abubuwan da ya kamata a ce sun yi meeting kafin ma kayayyakin su iya kaiwa global market?
Gaskiya ne, shi ka kai kaya ƙasashen ƙetare akwai tsare-tsare. Na farko akwai sharuɗa da kuma dokoki da kowace ƙasa nata da yawa ya sha bamban. Sannan kuma akwai abin da ake kira standard, ma'ana inganci. Shi wannan inganci mataki-mataki ne. Saboda haka idan ingancin kayanka bai kai matakin da su ƙasar da zaka kai suka tsara ba, to ko da ka kai za su dawo da shi ne.
Ba za su, eh.
Da akwai irin wayannan, dole sai an duba an ga cewa kaya sun samu wannan ingancin. Baya ga cewa ana da buƙatar irin kayan, to suna da ingancin da za a bar su shiga kasuwar wannan garin.
Sai sun duba wasu process ɗin ma in bai meeting ba.
Yauwa, in bai yi meeting ba ba za ka. Shi yasa za ki ga cewa an misali za ki ga wani nau'i na wani kayan amfani gashi an yi shi misali a ƙasar China ko a India.
An kawo irin shi Najeriya, an kai Saudi Arabia, an kai Amurka. To amma da zaki ɗauki wanda aka kawo Najeriya ki ce zaki kai Saudi Arabia ko Amurka, ba za su bari ya shiga ba. Saboda me? Ingancin shi bai kai ba. Saboda haka kowace ƙasa akwai kwatankwacin ingancin da suke bi daidai gwargwadon arziki da yalwa na al'ummaka.
Da suke bi.
Saboda idan misali a Najeriya muka ce sai irin kayan da ake shigar da su Amurka ko Saudiya za a shigo da shi, to fa al'ummar mu ba za su iya siya ba. To dole sai ka sassauta kai kuma naka ingancin kwatankwacin irin kuɗi da kuma yalwa da al'umma suke ciki.
Ko kuma malam, ko daga nan aka samu kamar ba zan ce fake product ba, amma za ka ga kamar quality din, kamar kayan da ake wasu kamar suka tsara kamar wani waje daban, sai ka ga kayayyakin nan a nan gida, amma muna fita can waje mu siya. Shin saboda ingancin, saboda quality din, ina ganin kamar suna dan rage.
Bambancin ingancin ne. Kuma kamar yadda na gaya miki, ƙarfin siya, wadata ta siyan ita ce take da ba da dama cewa ka siya a kama mai inganci ko mara inganci, ko mai inganci kaɗan ko mai inganci da yawa.
Dakta, na sa akwai ƙalubale da dama wanda kasuwannin nan suke fuskanta, ko na gida ma ko na kan ƙasar na can waje din.
Na'am. Na waje?
Za mu so ka gaya mana kamar kalubalen suke fuskanta kuma ta yaya suke shawo kan kalubalen. Amma za mu je mu dan tsare ta, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu dan tsare ta, jim kaɗan muna dawowa, a dakace mu. Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Shirin dabarun sana'o'i kenan wanda muke tattauna tare da Dr. Abdulrazak Aifage, inda muke duba akan local versus global market. Dr., barkanka da dawowa a karo na biyu.
Barkanki dai.
A kafin mu je hutu nake magana akan ƙalubale da wannan kasuwanci suke fuskanta, walannan nan gida da kuma na ƙasar waje.
Na'am.
Na san akwai bambancin ƙalubale da yake fuskanta. Ta yaya suke shawo kan abubuwa?
To shi ƙalubale na kasuwanni, kasuwancin gida ko a local market, kusan a iya cewa ya fi sauƙi. Saboda za ki ga al'umma ne kusan duk iri ɗaya, bukatun namu kusan duk ɗaya ne, Al'adu ɗaya ne, sannan doka kuma da tsare-tsaren kusan duk doka ɗaya ce take tafiyar da harkokin.
Al'adunmu kusan ɗaya.
Sai ki ga cewa babu ƙalubale sosai. Amma shi global market ko international market, tunda kaya ne zaka ɗauka ka kai wata ƙasa, ko ɗan kasuwa ne daga wata ƙasa zai zo, to shi kuma akwai bambance-bambance na tsare-tsare tsakanin ƙasashe da ma dokoki da kowane ƙasashe suke sawa, da kuma irin sharuɗa kamar yadda muka yi jawabi a baya da kowace ƙasa take sawa. Wannan yana kawo cikas, yakan kawo ƙalubale. Babban misali da za mu ba da shine kamar abin da ke faruwa tsakanin ƙasar China da Amurka yanzu, yanda ake amfani da haraji wajen musgunawa 'yan kasuwar China da suke shigo da kaya cikin Amurka. Su ma kuma saboda me? Ai international ne, global ne, wanda in a cikin ƙasa ne ba ma wannan bambancin, so babu magana wannan.
Babu, Sun san yadda za su iya
To gaskiya shi a international market ko global market akwai wannan kalubalen.
So malam, idan muka duba kamar tasirin farashi fa na wanda suke siyan kamar kaya na local products da muke a nan kuma da kuma na can, kamar na duniya, akwai bambanci da mu muke ba da farashin mu a nan locally da kuma su can?
Akan samu bambanci sosai a wajen farashi a global market da kuma local market. So tari manyan ƙasashe idan suka samar da kaya, za ki ga kayan sun fi sauƙi a kasuwannin duniya akan cikin kasuwanninsu na cikin gida.
Amma mu fa muka yi fa a nan.
Wannan a tsarin tattalin arziki shi muke kira dumping, ma'ana an maida ku kaman wajen zuba shara ne.
Ai ya kamata a ce namu ya fara.
Saboda ai shi a tsari na production, samar da kayayyaki, ko da masu irin buga IB sun san wannan, idan za ka yi da yawa to farashi yana yin ƙasa, zai yi arha. To abinda suke, idan sun samu kasuwa a ƙasashen ƙetare za su yi da yawa, to farashin kuɗin da suke kashewa wajen yi zai ragu. To sai su yi ƙoƙari su yi abin da ake kira su bari su yi maintaining local price, ma'ana farashin cikin gida sai su bar shi a yanda yake, amma kayan da za su kai wata ƙasa sai su rage farashi. Wannan yana ba su dama idan sun je wannan market ɗin ko wannan kasuwar ta wata ƙasar, 'yan kasuwa da suke wannan ƙasar ba za su iya gasa da su ba.
Ba competition.
Babu, ai ba za ka iya gasa da shi ba, saboda shi babban kamfani ne, ya yi da yawa, ya yi su a ƙananan kuɗi. Kai kuma idan za ka yi a cikin ƙasar taka, za ka yi shi da tsada. To idan ka kawo kasuwa, naka ba zai siyu ba. So shi muke kira dumping. Amma ƙasashe da dama idan suka fuskanci cewa dumping kamfani yake musu, sukan ɗauki matakai, musamman irin wannan haraji da shugaba Donald Trump yake sa. To irin wannan ake lafta musu domin ka ba da kariya Ga naka masana'antu na gida.
Dakta, bara mu dan koma baya. Ɗazu kayan magana akan kamar tsare-tsare daga musamman kamar kasuwancin duniya suke da shi, in ka kawo musu kaya suna duba kamar inganci. To yanzu idan muka duba, shin menene ma yake jawo cinikayya ne? Shin location ne ko kuma kamar farashi ko kuma ingancin kaya?
Dukkaninsu kowanne yana da nashi tasiri. Misali, location shine matsuguni da za a yi kasuwancin. Shi yasa a tsari na tattalin arziki, kafin ka samar da wata kasuwanci, sai ka yi abin da ake kira feasibility studies, ma'ana sai ka yi bincike cewa ina ne ya fi dacewa ka je ka samar da wannan tsarin na kasuwanci. Wannan yana taimakawa ƙwarai. Idan ka je ka yi tsarin kasuwancinka ba inda yake kyautu ba, asara za ka yi.
Kaga sai ka ta wannan
A kuma tsari na tattalin arziki ma, babu abin da yake tabbatar da cewa abu yana karbuwa kuma yana shiga kasuwa shi kuma kamar farashi.
Kamar inganci.
Muna da abin da muke kira law of demand a economics. Ma'ana law ce da take cewa idan farashi ya ɗaga, ciniki zai ja baya. Idan farashi ya ƙasa, ciniki zai haɓaka.
Ciniki zai samu.
So kusan shi farashi shine ya fi komai tasiri wajen samar da ciniki.
Ba damu da inganci ba, Dakta?
Inganci shi ma da nashi, shi kuma wannan sai akwai wadata. Ƙasashen da suke da wadata sukan fi duba inganci. Misali yanzu ƙasashen Turai, Amurka da sauransu, su sun fi kula da inganci saboda me? Suna da wadata da za su siya kayayyaki masu tsada. Saboda haka sun fi kula da inganci. Amma irin ƙasashen Afirka da babu wadata, da yawa mukan kau da kai ma a ingancin.
Su kawai akan ingancin ma.
Yauwa, farashi shi muka fi amfani da shi wajen siyayyan mu.
Kawai idan farashi ya Masha Allah. To yanzu malam, idan muka dawo kamar tattalin arziki, musamman mu ɗauki kamar na Najeriya.
Na'am.
Wannan kasuwancin namu na gida, ta ya hakan yake, wani irin tasiri haka yake wa kamar tattalin arzikinmu na nan ƙasa?
Ana tasiri ne mai gwaɓi.
Ta.
Ai kasuwannin cikin gida in muka duba, su suke ba da horo ga al'ummarmu wajen ƙwarewa ta harkar kasuwanci, wanda da haka ma za ka haɓakan haka zo kana yin international ɗin. Sannan kuma suna samar da ayyukan yi. Suna samar da kuɗin shiga ga al'umma da suke hada-hada, har ma kuma su samar da gwamnati kuɗin shiga ta fuskar haraji. Sannan kuma babban abin taimako ma shine al'umma da suke da buƙatu na kayayyaki daban-daban sukan samu wannan kayan a irin wa'innan kasuwannin.
Masha Allah.
So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a tsari na tattalin arziki.
Dakta, da kai maganar horo, shin 'yan kasuwanmu na nan gida suna samun horon da ya kamata wajen kasuwancinsu sosai da ya kamata?
To, ko dai ba su samu horo sosai ba, amma yana taimaka musu wajen samun horo da za su samu wani fanni na ƙwarewa a harkar kasuwanci.
A gurguje, 'yan kasuwa suna kallon ka a daidai wannan lokaci, da wanda suke kasuwanci da wanda ma suke ƙoƙarin su shiga, wani shawara za ka ba su game da abin da muka faɗa yanzu nan?
Na'am. To shawara shine ɗan kasuwa idan yana yin kasuwanci wanda iya na cikin gidan ne, ya dinga ƙoƙarin ya ga ya zai haɓaka kasuwancin shi. Wataƙila idan iya Kano ne, ya zama na ka zo kana zuwa wasu jihohi ko kana da samun abokan mu'amala daga wasu jihohin, har ma kuma ka faɗaɗa ya zama na daga wasu ƙasashe.
Kana.
Wannan shi yake taimaka kasuwanci ya haɓaka, kuma sai ka ga daga misali ɗan kasuwa ka dawo ka zama kamfani.
Masha Allah. Ka koma global, exactly. To Dakta, godiya muke ƙwarai da gaske, kuma muna fatan wannan kiran da kai ga 'yan kasuwa da ma wanda suke ƙoƙarin shiga su ɗauka kuma su yi amfani da su.
Eh, wannan shi yana da fa'ida.
Allah ya ƙara basira kuma Allah mai da kai gida lafiya.
To insha Allah. Masha Allah.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i, inda muka tattauna akan local da kuma global market. Da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora. A dakace mu.
Shirin dabarun sana'o'i kenan ya gabata a gaban talabijin ɗinku, da fatan kuma za a yi amfani da shawarwarin da aka ba da a cikin wannan dabarar sana'a. Local or global marketing.
Kin san local da global market, kin san yanzu kowa akwai wani business ɗin gaskiya, akwai wani abu da kamar Dakta ya faɗa da na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya ce akwai like in kana son harka kai ka fara fitar da kayanka internationally, akwai wasu ƙa'idojin za ka bi, kuma akwai advantages ɗin ma ka dinga kasuwancin ka within gida, within locally din, within gida, saboda shi local market din ma ya kasa su ai kashi kashi daban-daban.
Na gida. Kashi-kashi.
Ba kawai idan kana sayar da kosai kana local to that extent ba ne ba. Akwai manya-manyan kamfanonuwa da ake a nan ƙasa Najeriya and it's still local, eh, ba sa tsallakewa.
Sannan kuma ba sa tsallakewa, eh.
So akwai wasu criteria din zaka bi kafin ka fara fitar da kayanka international market.
Waje.
So
Wani lokacin kuma local marketing ɗin fa based on business ɗin da kake yi ka fi samu maybe kasuwancinka ya fi running a nan gida Najeriya.
exactly, eh, so to ai yafi kawowa sosai sosai sosai. Sai dai su idan suka fita da shi kamar global din, ai ana production in mass ne, abun yana yawa, ba kawai iya wannan ba ne ba.
Yana yin yawa. Ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa dai mu dace.
Masha Allah.
Masu kallo, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na Kuɗi Ke Magana. Ku biyo mu.
Kallo, barkamu da shigowa zangon nan na Kuɗi Ke Magana, inda yau za mu kasance da Alhaji Garba Muhammad, masani akan bankunan na ba da lamuni, mortgage banking a Nigeria da ma wasu sassa na nahiyar Afirka. Saboda Alhaji expert ne sosai sosai.
Ka kara mun tare tare.
To ai mun san an kai wani level din. A yau za mu tattauna abun da ya shafi ta ya mutum zai fara shirye-shiryen mallakar gida a matakin da yake. Wani zai iya, wani maybe yana mataki na sama sama, wani yana tsakiya, wani yana ƙasa. So ta ya mutum zai iya mallakar gida? Wani process ya kamata mutum ya fara bi?
To shi ma Mustapha, idan kana maganar mallakar gida, abu na farko da za ka yi, kai kanka dai har ka ƙudurin kana buƙatar gida, ka kalli gida shi kaɗai, sai ka ji abokinka ya ce ma gidan nan a miliyan 7 na gina shi, ko aka ji ejen mai sayar gida ya ce ma gidan nan gashi miliyan 10 ake nema. So tun daga wani lokacin tunaninka zai gaya ma cewa ja ne na samun gida da ake kira home ownership ba ƙaramin tafiya ba ce. Tafiya ce da take buƙatar shiri, da take buƙatar ƙudiri, da take buƙatar tsantsani.
Mutane da kyau ma su fara fahimtar ma idan aka ce muhalli, me ake nufi da muhalli?
Ishi shi muhalli, literally dama muhalli wuri ne da wadda kai da iyalanka za ku zauna, ku samu security, ku samu comfort na rayuwa, ku tsaya ku yi duk al'amuran ku za ku yi cikin nutsuwa, literally kenan. Amma in term of an kana maganar business ne, shi ainihin in duk lokacin da aka ce yau kana da gida, wato kana cikin wata kadara ce wadda ke a duk kwanan duniya kadarar nan karuwa take, kuma wani kadara ce da kake da ita da ake magana cewa za ta baka financial security in the future. Saboda haka shi gida, mu yadda muke kallon sa, abu ne da yake za ka yi amfani da shi ka iya neman kuɗi, abu ne kuma da zai iya kawo ma kuɗi.
Ok, ita kalmar muhalli da na tambaya, gida wanda yake a tsaye an gina shi shine muhalli. Waɗanda suke cikin bukka da ɗan guraren da ake ɗan rakaɓe rakaɓe, wannan ba muhalli ba ne ba. Haka ne?
To ai shi sa na nuna ma literally, na ce ma gida wurin da za ka kwana ka tashi tare da iyalanka. A yanzu ko da yan uwan Fulani ka ga, a za ga bukka ce da su, amma idan dare ya yi duka ba waje ake kwana ba, cikinta dai za a shiga a samu a rufe.
Ok, wannan muhalli ne.
Kaga shi ma an samu wurin da ake kwantar da rai, a samu kwanciyar hankali, jin daɗi.
Ok, su mu a muhalli suke. Mu kalli magana ta shirin ma'aikaci, ta ya zai fara shirye-shirye wajen mallakar shi wannan muhalli?
Ya to kamar abin da nake gaya ma, na farko dai shine ka yi ƙudurin cewa lalle kana da buƙatar gida. Tunda ka sa wannan a zuciyarka, to abu na farko shine sai ka tunanin me yake shigo ma a wata. Ba kuma lalle sai ma'aikaci ba, kusan dukkan ɗan Najeriya wanda yake son ya sai mallaki gida, shirye-shiryen da zai fara shine duba in a kasuwa ke nawa kake samu a duk wata. A cikin wannan kuɗi musu nawa za ka iya warewa ka ajiye. Idan kana samun 100,000 a wata, kana ganin za ka iya ajiye 40,000. Kuma menene abubuwan da kake kashewa da kake ganin za ka iya haƙura da su?
Wanda ba su zama
ba su zama necessary ba, domin ka ga cewa wannan ƙuduri naka ya ci gaba. Kuma dole ne ka yi ƙoƙari ka sa abin da muke cewa timeline, cewa duk abin da ka sa a gaba musu yana da kyau ka ce ina son zan gina gida daga nan zuwa shekara 3, a ina son zan sai gida daga nan zuwa shekara 3. To duk lokacin da ka ƙudura wannan, to za ka iya ƙoƙarin ka ga cewa ka samu wani ko da akawun ne ko kuma wani wuri za ka rinka ajiye wannan kuɗi da kake ajiya saboda harkar gidan nan. To ina daga cikin abin da ake so a shirya.
Mutane da dama sukan ce ina son na mallaki gida, ina son na mallaki gida. To a matsayin ku na masana, wane shekaru ya kamata mutum ya kalla, in na kai shekara kaza ne ya kamata na fara determination na mallakar gida, ko kuma in ne shekara kaza ina aiki shine shekarun da ya kamata na fara mallakar gida? Aikin kala biyu ne: akwai aikin da yake permanent pensionable, akwai kuma wanda yake ba permanent pensionable ba. Kowane a wani shekaru mutum ya kamata a ce ya iya ƙoƙarin mallakar muhalli?
Shi mallakar muhalli, kamar da gaya ma, kusan ya zo a wajen kashi biyu ne ko uku. Na farko akwai mutanen da suke sana'a su kenan gina gidaje su sayar. Akwai mutanen da suke su kuma agent ne, su ma gidaje suke sayarwa. Akwai kuma mutanen da suke su kuma kawai suna so su gina gida ne don su sayi plan ɗinsu. So abin da yake muhimmi shine ba wani shekaru, abin da ake buƙata dai a ce kana da wani kuɗi da yake zuwa ma duk wata wanda za ka iya amfani da shi. Idan ka je ka bi ta bankin lamani ne ka sai gida, to ka tabbatar cewa duk wata akwai kuɗin zai shigo, za ka biyan su bashin su. A idan kuma a wurin wani mutum ka saya, ka sai gida a wurin Mustapha, na ce to na raba ma kuɗin nan every quarter ka kawo min kaza, to make sure cewa duk wata an wani abu shigo ka aje every quarter nan. Shine ina ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka mallaki gida. Amma magana sai ka tsaya shekara kaza, time is not your friend, kuma time may not be on your side.
Akwai abin da ake iya la'akari da shi. Misali, wanda yake da shekara 30 a duniya ya san cewa is hardly Kamar yadda aka faɗa, is hardly ya wuce 65, 70, ya iya haura haka. A wannan duration na shekarun nashi, in ya fara tunanin mallakar gida, ya yi sauri ko kuma bai yi sauri ba? Bari mu je hutun gajeren lokaci. Masu kallo, ma tare da Alhaji Garba Muhammad, masani akan magana ta mallakar gidaje kuma da kish kansa ba da bankin ba da lamuni. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun da za mu ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin shirin nan na Kuɗi Ke Magana, inda kuɗin dai a zahiri suna magana. Yau muna magana ne akan ta yaya za ka iya mallakar muhalli, wani shekaru ya kamata ka iya lissafa yadda za ka mallaki muhalli, an yi gaggawa ko ba a yi gaggawa ba, a shekara 30 mutum ya iya ƙoƙarin fara mallakar muhallin shi. Shekara abin zai iya yiwa?
Eh, ni zan ce ma ka makara a shekara, amma dai duk da haka 30 din ma za a dora. So abin da yake muhimmi shine a ce aiki kake kana shekara 30, to kaga kana da shekara 30 kafin ka kai 60. Kuma ya ma danganta ga ma'aikatar da kake aiki. Yau idan kai ba lecturer ne a university, kusan 65 ne. Idan kai a ɓangaren judiciary ma kake, babban alƙali ne, kusan shekara 70 ne. So gaskiya akwai shekarun da dama da za ka iya tsayawa ka shirya dukka ta wani duk ɓangaren da ka ɗauka. Idan ta bankin lamani ka sai gida, za ka iya biya. Kuma ina ga idan ka yi ƙudurin ma ka gina gida, iya test ɗinka, shekarun suna dama za ka iya gina. So har yanzu a kan lokaci kake daga shekara 30.
Mu kalli tasiri na iya mu'amalantar kuɗi ta yadda mutum ba zai iya almubazzaranci ba ko ba zai ringa yin wasu abubuwa ba unnecessary, kamar yadda ka ambata a farko. Ya tasiri yake na kuɗi a zukatan mutum ta yadda mutum zai iya managing ya iya mallakar muhalli? Saboda musamman mutanen cikin gari wanda suke jihar Kano suna kallon duk wanda ba shi da muhalli kamar bako ne.
Gaskiya ne.
Ka yadda da wannan?
To ai ka san musu abin da baka sani ba ga gida. Shi fa gida abu ne da yake ƙara ɗaukaka ka a cikin 'yan uwa da abokai. Sau tari za ga idan mutum ya gina sabon gida, har gayyatar mutane ake a zo a gani saboda muhimmancinsa. Kuma yanzu zuwa shi gida za ga yana ɗaga status ɗinka a cikin anguwa ko kuma ya ƙasa da kai. Yanzu kana wucewa a layi sai ga wani ƙaton gida, a ce gidan wa? Ce a wannan manya gida. Kana kuma duba wani gida bulansa yana zazzare, ka ce tau wane ne a gidan wane kai, amma dai bai yi ba. So shi gida yana da wannan tasirin. So ka balle a ce yau ka mallake shi. So duk lokacin da kai ƙuduri gaskiya za kana son ka gina gidan, to ta'ammali da kuɗi fa ya zama ma tilas ka yi tsantsani. Abubuwa da dama gaskiya dole ka haƙura da su, ya zamanto cewa lokacin da ka sa shekara 2, 3, 3 nan, ka ga cewa lalle ta zo kuma abin da kake buƙata ka sa shi ka yi.
Akwai mutanen da zaka ga suna da kuɗin da za su mallaki gida, suna da hali, suna da kuma, amma za ga ba su da ra'ayin su mallaki gida. Me za ka iya cewa game da wannan?
Eto, ka san ya danganta ga wani. Magana ta gaskiya, akwai wurare da zai je da ina da damar da garin da zai je da sai gidan, to amma ga zaman nasa ba mai yawa ba ne. Wataƙila kawai zai iya samun gida ɗan apartment da zai zo ya yi ya tashi. Ba wai lalle a ra'ayin tunda ba zama aiki a wurin sosai ba a garin, zai iya ɗaukan wani hotel ne ma, wani wa zai iya zuwa ya tafi, tunda ba shi ka san gidan kamar ke musafa in kai katon gida ba zama ke, akwai issue na maintenance. Kafin ka an karan dai gida ba kowa, bera ne, gafi komai, so many things. Before you know it, investment ɗinka ne is deteriorating, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. Sa daga wasu ba su da ra'ayi manya-manya su sai gida kawai su ajiye su rinka yawo abin nan.
Mutanen da za su iya cewa mun saka tsari za mu mallaki gida nan da shekara 5, sai su gagara mallakar gidan. Me yake kawo makamancin wannan abin? Wal kuma suna da intention ɗin da za su mallaki gidan.
To, ka san shi harka a matsala ta gida abu ne da yake gaskiya buƙatar abin da Bahaushe ya ce haƙuri. Yanzu idan bankin lamuni ka je ka ce kana buƙatar gida, to akwai ƙa'idodi za a ci turo ma, kawo wannan, sa hannu a wannan ka. To wani at somewhere along the line a kan ka tafiyar wannan din sai ga ce ya haƙura, ya watsar da abu. Ba wai gidan ne baya so ba, kawai a ce kawo nan, kawo wannan. Wani kuma kawai yana cikin din ya buɗe site ɗin, ya fara ya yi komi, sai ga kawai wasu harkoki sun zo masa wanda yake ganin a maimakon tun da shi harka da gida kuɗi ne za ka yi ta zubawa musu ba, sai ga yau ka share fili ka sa 100,000, yau ya ƙare a rami, gobe ka zo ka ƙare bole bai fito ba. Kawai sai wani tunani zo maka, in je kasuwa in zuba kuɗin nan mana. Ba wai gidan ne ba so, amma yana ganin cewa wata zai ƙara lokaci ya yi wannan. Akan samu irin wannan tunani ya canja.
Akwai wani abu da yake damun ɗan Afirka. A lokacin da kai planning cewa za ka mallaki gida daga yanzu zuwa shekara 10, Duk wata za ka iya ajiye 500,000 domin ka mallaki wannan gida. Sai wani abu ya faɗo maka a cikin watan unscheduled, sai ka ɗauki wannan kuɗin ka saka. Wani wata ka ɗauki wannan kuɗin ka saka. Ta yaya mutum zai dinga ƙaurace wa makamancin waɗannan abubuwan don ganin ya cimma muradin shi?
To da ba shi gaskiya ina ɗaya daga cikin babbar matsala na harkar gida. Because yana ɗaya daga cikin duk a cikin fa daga lokacin da ka samu kuɗi, ba ma mutane da ke kamar ƙasashen waje. Abu na farko musufa da zai mage shi ne mortgage. Ya Allah, mortgage ne da yake ajiyewa kuɗin sa ko kuma da yake biya ne. Daga nan sai other bills za su biyo baya. To wannan discipline ɗin da kuma cewa wanne ne muhimmanci, tilas ne ba yadda za ka yi, in ka ba shi muhimmancin dole ka haƙura da wancan. Amma idan kai ka wayan ka gani in kuma wani business ne da ke ganin a sau uku da baka sa wannan 500,000 zai kama wani abu da zai doubling wannan, to shi ma wannan wani tunani ne da kake ganin zai ƙara ma wannan ainihin tafiyar ginin naka ya ƙaru.
A ƙarshe mu kalli magana ta digital da zamani. Yayin da ka saka kuɗinka ka ce banki su ringa debiting kuɗi, ba ruwansu da fa wani issue ya faɗo maka sai an cire. Me muhimmancin wannan?
Eto,
Tafiyar da abin a cikin zamani kenan.
Eh, ai dama ina ɗaya daga cikin financial discipline da ake so. Ina dole ne ka rinka following ɗin account naka na cewa kai ka san commitment ɗinka a wata. Kuma kai ka san ka da standing order. Cewa yanzu kamar kana da buƙatar kuɗi a Zenith Bank amma account ɗinka a First Bank yake, amma da san standing order cewa lallai a rinka tura Zenith Bank duk wata. To tilas ne wannan financial discipline kafin lokacin ka san yadda za ka yi making provision to make up for that money for your own use. Amma wannan da ka ba da standing order, don't even put it in your schedule. It's no longer your money.
Alhaji Garba, mun gode sosai da lokacin ka.
Godiya da ke. Allah saka da
Amin su babi. Masu kallo, Alhaji Muhammad Garba dai masani ne sosai akan abin da ya shafi mallakar gidaje, bankin ba da lamuni da duk wani abu da ya shafi magana ta mallaka. Duka-duka ba da lokaci ba, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu tattauna, kuma yana da kyau duk wanda ya lissafa cewa zai iya mallakar gida daga nan zuwa shekara kaza, ka ba da standing order kamar yadda Alhaji ya faɗa. Wani lokacin za mu tattauna ita kanta mecece standing order ɗin. Za mu ji hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora da kace mu.
A koda yaushe shi dai muhalli dai yana da amfani, ko ka mallake shi ko kuma kana shirin mallakarsa dai, abu ne da ya kamata ka fara sa shi a cikin littafin ka tun yanzu, ko ba haka ba?
Ai ni yanzu Maryam, you are talking to a landlady. God, no, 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 ina ga, do you know why? No, kace sai yanzu ai plans ne dama mun faɗa, mun ce idan ba mu sayi gida ku gina, mu za mu zo mu saya. Ai we don't have to buy the land ma mu zauna mu za ku gina, we come and buy the land, we buy the houses.
Shi gaba ɗaya.
Ina gaya miki kuma tun daga plans da pension, ai to me aka rasa? Allah ya sa dai mu dace, kuma da fatan dai wanda aka yi wannan shirin saboda su sun ɗauki shawarar da aka bayar kuma za su yi amfani da shi. A gurguje, Maryam, kai mu faɗi ra'ayinka.
Mu shiga faɗi ra'ayinka kenan. Malam Nura yana jiran mu. To masu kallo, a daidai wannan lokaci kuma za mu sada ku da Malam Nura don jin ra'ayoyinku daga gare ku.
Dokar ƙasa ta ayyana cewa karɓar mutum a hannun hukumar 'yan sanda a matsayin beli kyauta ne. Suwa ake bayarwa beli? Wa ake karɓowa beli? Shin wani irin laifi mutum ya aikata ake ba da shi beli?
Eh, gaskiya a gwamnatance a tsari bail is free. Don ko shiga ma station kai misali gan shi a rubuce bail is free. Amma kasan yanayin ƙasar gaskiya dole sai an ɗan yi wani abubuwa kafin. A kawai a ɗan ba da ɗan wani abu, ɗan isa ne haka, tunda kasan su ma dai suna ɗan ƙoƙari na ayyukansu da sauransu.
Gaskiya yin beli, akwai wani abokinmu dai da aka taɓa kamawa, mun je za mu yi belinsa amma ba a ba mu ba gaskiya.
To me yasa ba ku ba?
Gaskiya haka suka ce dai sai mun zo da manya haka. To kuma da muka je gidan su gayan sai kawai muka ban ma magana a hannun manya.
Lokacin da aka kama ni ban yi laifin komai ba, sharri ma aka yi min ƙarshe. Amma da muka je hannunsu, ƙoƙarin da suka ma tura ni kotu suka so su. Amma gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi min ba hakan. Saboda sun san gaskiya, suka danna gaskiya suka ce dole sai an biya beli. Kaga wannan ba a min adalci ba.
Eh, da na shiga aka kama ni kuma mun ga rubuta beli kyauta, amma kuma sai muga ba haka ba ne. Eh to amma mutane kuma da dama wa'ansu suka su gurin in suka yi laifin Ka gane ko? To duk da sai an karɓi kuɗi a hannunsu. Sannan ake mu je mu mai mu ga a zo a fita a hukunta ka kaɗan, to amma sai a ce sai an yi belin ka. Ka gani? To shi ne abin mu ban gane kan abun ba. Kawai ne sai mana beli kawai shikenan beli. Ka gani? Amma ban wani beli free. Me amfanin beli free ka je ka biya kuɗi ka fita?
Ƙin ba da ni suka yi, da kotu za su tura ni. Wanda aka yi beli na ₦20,000, ba komai, ba abin da aka kama ni. Aka suka sa da beli is free, amma kuma ƙarya ne. In dai baka da kuɗi ya dai a tura kotu, da kotu sai kurkuku. Ka ga askin kaina, da kurkuku na fito. Wannan azumin gabaki ɗaya a state CID na yi shi. Tuhuma ta ake da kes ɗin faɗan daba, ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ni na kai kaina da kaina police station. Ka ga abubuwan da aka mun. Ka ga hannuna. Daga police station sai CID. Duka na safe daban, na rana daban, na dare daban, ko da yaushe. Daga nan aka tura ni kurkuku. Ban san hawa ba, ban san sauka ba fa, ba laifin komai. Nan da aka yi beli na.
Eh, abin da ya shigar da ni hannun hukuma, gyaran waya aka kawo min. Da aka kawo min gyaran waya, na gyara. Ina zaune wata rana kawai sai gashi na an zo an kama ni. Aka ce wannan wayar da na gyara ta ɓarayi ce. Na taimaki ɓarayi sun yi sata. Eh, beli na aka yi. A ba magana kyauta ba ce, biya ne. Dan a lokacin ma da aka yi beli na kuɗin ba ni da su. Wallahi sai da aka ranta mun, sai da na fito sannan na samu na biya kuɗin.
Shi dai beli wata dama ce ake ba wanda ake tuhuma da laifi cewa ya sami ɗan wani hutu kafin gama shari'arsa. Ma'ana a sake shi ya wataya, ya sakata ya waya har zuwa lokacin da za a yi shari'arsa. Idan Allah ya sa shari'a ta same shi da laifi, to ita kuma shari'a ita za ta yi hukunci ko ta tsare shi ko ta ba shi dama cewa ko a ɗaure shi kaza ko ya biya wato tara ta kaza. To kuma shi beli dama doka ta ce kada a tsare mutum sama da awa 24 a kowane irin laifi in ba babban laifi ba. Akwai laifuka manya da ake ce musu capital offenses, kamar kisan kai, fyaɗe, fashi da makami da sauran irinsu irinsu. Wa'annan tsakani da Allah ko kotu ko 'yan sanda doka bata ba da dama cewa a ba da beli ba, sai dai idan akwai wani wato wani abu mai muhimmancin gaske da ya cancanta a ba da beli. Misali, mutumin mai asma ne, in an tsare shi a wajen zai iya ko mutuwa ko rasa rayuwarsa.
To, alhamdulillahi, idan aka ce beli a taƙaice shine alamun cewa mutum a cikakkiyar Hausa kenan. Wato misali idan akwai wanda ake zargi da laifi, wanda kuma laifin da ake zarginsa da shi laifi ne da doka ta ba da umarnin za a iya sakin mutumin nan na wani lokaci wanda in an neme shi a kawo shi. Wannan shine beli a wajen 'yan sanda. Akwai laifuka kala-kala ne. Akwai manya-manyan laifuka, akwai tsaka-tsakin laifuka, akwai ƙananan laifuka. To ko wannan nau'i na waɗannan laifuka akwai wanda doka ta ba da umarnin za a ba da beli, akwai wanda doka ba ta ba da umarnin a ba da beli ba. Misali na manya-manyan laifuka shine wato laifin da ya haɗa da babban laifi kamar kisan kai, garkuwa da mutane, fashi da makami, fyaɗe da sauransu. Waɗannan manya-manyan laifuka ne da ba a lamunce wa mutum, a ba wa mutum wani ɗan uwan shi ko wani wanda ya aikata laifin a ce ya dawo da shi, saboda manya-manyan laifuka ne kuma doka ba ta ce a ba da beli ba. Akwai laifuka tsaka-tsaki wanda su ne tsakiya. A misali na ce laifuka tsaka-tsaki su ne laifukan da a doka hukuncinsu yana kamawa ne daga wato wata 6 a gidan kaso zuwa wato kimanin shekaru 3. Waɗannan su ne wato laifuka tsaka-tsaki. In aka ce laifuka tsaka-tsaki, kamar misali ka mari mutum ko kuma bayan marin mutum ka yi yunƙuri a ka zagi mutum ko ka ci zarafin mutum. Waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin tsaka-tsakin laifuka. Sai kuma ƙananan laifuka. Ƙananan laifuka kamar sa'insa da take faruwa tsakanin mutane, ko kuma ka ɗauki laifuka na kan tituna da ake aikatawa, wato mutum ya bi hannu ɗaya ya yi tuƙi ba bisa ƙa'ida ba. Wannan su ne ƙananan laifuka wanda yawanci in an je kotu za ka ga cewa hukuncin hukunci ne da yake farawa daga wata 6 zuwa ƙasa, ko a ce ma tara aka yi mutum. Sannan wayancan kuma manyan laifukan da na faɗa su ne duk wasu laifuka da in ka aikata su hukuncinsu horon yana kamawa daga shekaru 3 a gidan kaso zuwa sama.
Shekaru 3, shekaru 7 da haka, ko kuma a ce ɗaurin rai da rai, ko a ce ma an yanke wa mutum hukuncin kisa. Waɗannan su ne laifuka uku da muke da su. To waɗannan laifukan guda biyu, ƙananan laifukan da tsaka-tsaki, a doka akan iya ba da belin mutum. Ma'ana idan 'yan sanda suna bincike, za a iya ɗaukar mutumin nan a ba da shi beli kafin a ci gaba da gudanar da bincike, ko kuma kar a karya dokar a aje mutum na tsawon ya wuce ka'ida, wato ya wuce kwana ɗaya, awa 24, ko kuma mafi yawa awa 44.
Mana dalilin da ya sa 'yan sanda suke ba da beli ya sha bamban dalilin da kotu take ba da beli. Idan muka kalli shi beli a gurin 'yan sanda, wato sashi na 49 sub 1, sub 2, sub 3 da kuma sashi na 50 sub 1 sub 2 na ACJL shine ya bayar da damar beli ga 'yan sanda. To su 'yan sanda suna iya ba da beli a kan ainihin laifin da bai zamanto daga cikin capital offenses ba, musamman ainihin wanda yake zai iya bayuwa zuwa a yi mutum hukunci da kisan kai kenan, da kashe shi kenan. To saboda haka duk laifin da yake ya shafi capital offenses, to su 'yan sanda ba za su ba da beli ba. Sannan manufar da ta sa a dunkule wannan sashi na 49 na ACJL 2019 sub 1 sub 2 sub 3 da kuma sashi na 50 sub 1 sub 2 a dunkule shi ya magana akan beli na 'yan sanda. To 'yan sanda suna ba da beli ne inda ya zamantana cewa mutumin da suka yi arrest yake gabansu, ba za su iya kammala bincikensa su gabatar da shi a gaban kotu within 24 hours ba. Cikin awa 24 ba za su iya kammala bincikensu su gabatar da shi a gaban kotu ba. To saboda haka wannan sai su danƙa shi a hannun beli. Kaga wannan shine manufar da 'yan sanda suke ba da beli kenan. Idan suka kammala bincikensu da dukkanin ainihin abin da ya kamata su kammala, saboda haka sai ya dawo gaban 'yan sanda su gabatar da shi a gaban kotu, ko kuma su haɗu da shi a kotu gabaki ɗaya. Ma'ana sun sa a rana da komai za su kai shi gaban kotu, sai su ba da umarni cewa mu haɗu da kai a gaban kotu kaza, rana kaza da lokaci kaza. To kaga wannan dalilin da ya sa 'yan sanda suke ba da beli ke.
To beli ya kasu kashi biyu. Akwai laifuffuka da za a iya ba da beli, akwai wanda ba a iya ba da belinsu. Sannan shi kuma beli kyauta ne, ba wanda zai, kada kowa ya ba da kuɗi da sunan zai anshi beli. Sannan kuma akwai wanda suka cancanta su anshi beli, akwai wanda ba su cancanci a ba su beli ba.
To jama'a, mun ji ta bakin ɗaiɗaikun mutane akan wannan doka ta beli da ma hukumar 'yan sanda. Da fatan mahukunta za su yi duba na tsanaki akan wannan dambarwa take faruwa tsakanin ɗaiɗaikun mutane da ma hukumar 'yan sanda akan wannan doka ta beli. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
To masu kallo dai mun ji ra'ayoyinku, godiya muke kuma ƙwarai da gaske. To da fatan dai mu dai ba masu ah no, kin sani Maryam, to be sincere ko bail din is free.
Ni wannan
A to ko ka je like police station zaki ga an rubuta boldly.
Kin san wannan?
Bail is free.
Magana ce ta like ga abin da yake faruwa, but ba wanda yake so ya speaking abin out, ya voicing abin out.
Ya fito
An rubuta
No, but the real thing is, bail is free. But is it really free?
But I don't think I don't think it is free.
We are asking from here, is the bail really free?
Ban taba belin kowa ba,
But kin san menene gaskiya, I would say na taba ganin wannan ya faru a ido na, like faɗa aka yi, mata biyu ne suka yi faɗa. Ɗayan dai gaskiya she was akan yara aka yi faɗan, wanda kawai ana kawo su suna ta faɗa, shine aka ce kawai a jefa su a bayan kanta. To ɗaya mijin bai nan, like sai aka ta dinga roƙo, ta ce dan Allah bana son mijina ya zo ya tare da ni ai. Kawai buɗan bakin wani ɗan sanda sai ce ke kawo wani abu a baku belin su. A ido na wannan an yi. Kin gane? So it's possible din. Ba wataƙila mutane ba sa son victims ɗin.
To kyauta ne kenan, alheri kake yi kenan, Alheri kake yi.
Yawa, alheri kai. You just follow back ne.
So, ba cin hanci bane.
But the truth is that bail is free. Bail is free gaskiya.
To yanzu dai abin dai gashi nan dai, Allah dai ya tsare mu daga shiga ma inda za a yi belin mu kawai shine.
It is. Amin, To masu kallo, duka-duka da wannan shirin na Faɗi Ra'ayinku za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu mu.
To masu kallo, a kasance tare da mu, kuma kada a manta da manhajar mu ta Arewa 24 on Demand. Za ku iya samun shirye-shiryen mu dukkan su a cikin wannan manhaja. Ga waɗanda suke aiki, kasuwa da sauransu da ba sa samun lokacin zama su kallo, mun sauƙaƙa muku da manhajar Arewa 24 on Demand. A daidai wannan lokaci masu kallo muke cewa mu huta lafiya.